لنا من أمرنا رشدا. Amin. Kafin fara karatu, jiya da ne bayanin tarihin ƙura shi da shi littafi 500, a shi 1000 ne. Da na yi gyara, shi bayan an gama sai aka faɗakar da ni. Littafi na sauka da aka yi na shekara 6 da ya wuce, wanda shine a ciki aka yi tarihin ƙura guda 10, to littafin 1000 ne ba 500 ba. Yau za mu tashi sabuwar sura. A yau Lahadi 2 ga watan 3 ga watan Sha'ban, shekara ta 1446, wanda ya daidai da 2 ga watan 2 shekara ta 2025 miladiya. Dama yanzu da mun shigo a isaru suwar, za mu dinga yawan shiga sura. Za mu shiga suratul Layl. Ma'ana al-layl dare kenan. Dare shine al-layl. Wannan suratul Layl shine suna da wannan sura ta yi shuhura da shi a tun zamanin magabata. A bisa ruwayoyi da aka samu na Kur'ani da suka rubuta da dawamin na sunna, suna kiranta suratul Layl. Sannan ana kuma kiranta suratu wal layli, ana kuma kiranta suratu wal layli idza yaghsha. Sura ce Makkiya, ta sauka tun kan Annabi ya hijira daga Makka zuwa Madina. Ita ce ma sura ta 10, ai ta tara ma a jerin saukar surori. Ita ce ta tara a cikin surori guda 114. Ta sauka bayan an sauka da suratul A'la, sabbi hisma rabbikal a'la, sannan aka sauka da wannan sura, sannan kuma aka saukar da suratul Fajri, wal fajr wa layalin ashar. Tana da ayoyi guda 20 daidai. A haduwar malamai masana guraben ayoyi, ayoyinta guda 20 ne. Tana da kalmomi 71, tana da harufa 310. Wannan sura, suratul Layl, ta yi magana ne akan kai kawo na ɗan adam da ayyukansa a nan duniya. Kai kawo da ɗan adam yake yi da ayyukansa, da kuma abin da yake fuskanta na ƙalubale na rayuwa, da yanda yake fuskantar abubuwa, yake muƙawama da su, yake yin ƙoƙari akan ya gayi wani abu ya cimma burinsa. Dukkan wanda yake a cikin wannan rayuwa. Sannan kuma duk wannan kai kawo da zai yi da ayyuka da muwajaha da muƙawama da komai zai yi, ƙarshensa kuma imma gidan rahama ko kuma gidan azaba. Wannan shine ƙarshe kenan. Wannan shine a bayanin da sura take yi a taƙaice. Da farko surar Allah ta'ala ya buɗe ta da rantsuwa da dare lokacin da ya rufe halittu da duhun nan nasa, da kuma wuni lokacin da ya haskaka samammun abubuwa da hasken nan nasa. Sannan Allah ta'ala ya rantsuwa da ƙudurarsa, yanda ya samar da nau'in mutum, ya samar da nau'in namiji da nau'in mace. Sannan bayan Allah ya yi wannan rantsuwa, jawabin wannan rantsuwa shine inna sa'yakum la shatta. Hakika ayyukanku mabambanta ne, sun sha bamban. Wani yayi aiki mai kyau, wani yayi aiki mara kyau, wani yayi aiki wanda za a yaba, wani yayi aiki wanda za a yi Allah wadai da shi. Sannan sura ta yi bayani akan hanyar shiriya da kuma hanyar bata. Ta bayyana siffofin mutanen kirki wanda su ne 'yan aljanna, da kuma siffofi na kishiyarsu wanda su ne 'yan wuta. Fa amma man a'ata wa saddaqa bil husna, fa amma man a'ata wattaqa wa saddaqa bil husna fasanyassiruhu lil yusra, wa amma man bakhila wastaghna wa kadzdzaba bil husna fasanyassiruhu lil usra. Sannan sura ta faɗakar a bisa ruɗuwa da mutanen Makka suke yi, ko kuma ka ce shashi mutane suke yi, musamman in Allah ya ba su ta dama ta rayuwa, kamar Allah ya ba su dukiya, inda suke ruduwa da irin wannan dukiya da Allah ya ba su. Allah ke bayanin kan cewa duk wata dama da Allah ya ba wa bawa a duniya, dukiya ko waninta, wannan fa ba za ta amfani shi komai a lahira ba, mutukar bai tsaya ya ba Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Shine Allah ke cewa ma yughni anhu maluhu idza taradda inna alaina lal huda.
Lokacin da mutum ya gangara zuwa wutar jahannama, to dukiyarsa ba za ta amfana masa da komai ba. Sannan Allah ta'ala ya gargaɗi mutanen Makka daga azabar Allah da kuma kamun Ubangiji ga dukkanin wanda ya karta ayoyin Allah da dukkanin wanda ya fito na fito da manzannin Allah. Allah ya gargaɗe su, ya tsoratar da su ga wuta mai tsananin ƙuna, wanda babu wanda yake shigarta sai kafiri kangararre shakki, wanda yake ya bijirewa shiryar Allah, wanda yake nuna ganin kamar ya isa. Fa anzartukum naran talazza la yaslaha illa al-ashqa alladhi kadzaba wa tawalla. Sannan surar ta yi ta rufe da ba da misali ga mumini nagari mai tsoron Allah, wanda ya ce da dukiyarsa ta hanyoyin alherai. Ya yi haka ne domin ya tsarkake kansa, ya kuma kiyaye kansa daga azabar Allah. Allah ya kawo misalin babban bawan Allah nan, aminin manzon Allah, shine Abubakar As-Siddiq. Allah ya kawo misalinsa a cikin wannan sura lokacin da ya siyi Bilal ya yanta shi saboda Allah, wanda har kafirai suka dinga aibata shi, suna ganin kai ba su yadda kan cewa wannan ya ce shi kawai don imani ba. A'a, akwai wani abu da yake tsakaninsu. Allah ya wanke Sayyidina Abubakar, wanda wannan wankewar ta sa Allah ya yi bayaninsa da siffofi kyawawa. Wannan yana daga cikin manaqib na Sayyidina Abubakar, Allah ya yarda da shi. Allah ya ce wa sayyidannabu hal atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbih al'a'la wa la sawfa yarda. Allah ya gane da mu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والليل إذا يغشى، والليل إذا يغشى، والنهار إذا تجلى، والنهار إذا تجلى، وما خلق الذكر والأنثى، وما خلق الذكر والأنثى، إن سعيكم لشتى، إن سعيكم لشتى. فأما من أعطى واتقى، فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى، وصدق بالحسنى، فسنيسره لليسرى، فسنيسره لليسرى. وأما من بخل واستغنى، وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى، وكذب بالحسنى، فسنيسره للعسرى، فسنيسره للعسرى. وما يغني عنه ماله إذا تردى، وما يغني عنه ماله إذا تردى. إن علينا للهدى، إن علينا للهدى، وإن لنا للآخرة والأولى، وإن لنا للآخرة والأولى. فأنذرتكم نارا تلظى، فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى ولسوف يرضى. بسم الله الرحمن الرحيم. والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى. فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى. وما يغني عنه ماله إذا تردى. إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى. فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. Riwayatu Warsh. بسم الله الرحمن الرحيم. والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى. فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى. وما يغني عنه ماله إذا تردى. إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى. فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. Sai Qalun. بسم الله الرحمن الرحيم. والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى. فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى. وما يغني عنه ماله إذا تردى. إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى. فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. Sai ruwata Abi Amr al-Basri. بسم الله الرحمن الرحيم. والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى. فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسر. وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسر. وما يغني عنه ماله إذا تردى. إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى. فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. ابن عامر. بسم الله الرحمن الرحيم. والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى. فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى. وما يغني عنه ماله إذا تردى. إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى. فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. Wannan sura, suratul Layl, kamar surar da ta gabata ce suratul Shamsi, haka nan kamar surar da za ta zo ce suratul Duha, na hukuncin wato zawatil ya'i da suka zo ƙarshen aya. Imamu Warsh ne musu at-taqalil fuska ɗaya kawai. Haka nan Abu Amr al-Basri shi ma yana yin at-taqalil fuska ɗaya kawai, kamar yadda muka ji a ruwayar Warshin da kuma ruwayar a Hafsu Duri ana Abi Amr. Wallaili idza yaghsha yaghsha yaghshi tajalli. Duk ƙarshen ayoyin akwai imala kubra a wajen Hamza da Alul Kisa'i da Khalaf, Warshi kuma da Abu Amr za su yi at-taqalil. Wannan hari wannan heri, daman wannan heri Abu Amr da kuma Duri ana Alul Kisa'i su suke imala kubra. Warshi muna da at-taqalil qawlan wahida, nahari idza tajalla wa ma khalaqa adh-dhakara wal untha. Nan akwai naqlu, akwai a wajen Warshu naqalu ko sakta a wajen Hamza tunda ya tsaya a wajen, tunda gudun tsayawa ne. Inna sa'yakum la shatta, inna sa'yakum. Fa amma man a'ta man a'ta man a'ta man a'ti wattaqi wa saddaqa bil husna fasanyassiruhu lil yusra lil yusra lil yusra. Nan lil yusra Tunda race to Abu Amr bai ta kalili ba, sai ya koma asalinsa shine ya imara kubra lil yusri wa am, domin ba zawati yayi bace ba. Wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba wa kadhabbil wa kadhabbi ima susuko bil husna bil husna bil husni fasanuyassiruhu lil usra lil usri وما يغني عنه ماله إذا تردى إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة. Nan akwai nakalu ga Warshu, ga taslisul badal, ga kuma tarqiq qura. Hamza kuma ina yin sakta bi khulfa an Khallad. Wal ula nan ma Warshi ina da naqalu, Hamza yayi naqalu ko yayi sakta. Fa'anzartukum naran talazza narat talazza narat talazza. Da Bazzi rawi na Ibn Kathir da Ruwais rawi na Yaqub suna karanta da yawa ta shadda ta talazza, ko an yi hazfu shine qira'ar jamhuru, ko kuma an yi idgami shine qira'ar Ruwais da kuma Bazzi. Narat talazza narat talazza. La yasulaha la yasla Warshu, in ka yi takalil ya yasulaha, in kuma kana yin alfatahu to sai kai at-taghlid. La yasulaha illa al-ashqa, shi ma irin wancan na baya ne, allazi kadhaba wa tawalla wa sayyidannabuha al-atqa allazi yu'ti, sai yuti ibdali ko ma law yatazakka wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha.